تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي، أخوتنا لربي تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة على نهج النبوة، وعشناها جمالا بأخلاق المروة.
Yau malamin wanda zai gabatar mana da wannan bita shine Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Malam yau insha Allah zai gabatar mana da wato wannan bita ne akan wato Nana Aisha a fagen ilimi. Zan ba da abin magana ga malam domin ya ci gaba da mana bayani dangane da abin da ya tara ma wannan lokaci ba tare da bata lokaci ba.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah ta'ala godiya da ya ba mu wannan dama muka haɗu a wannan guri, a wannan cibiya ta Darus Sunna Nabawiyya, a cikin wannan kwanaki na bita akan wata matashiya mai muhimmanci ƙwarai da gaske, ita ce rayuwar Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu ta'ala anha. Babu shakka wannan matashiya ba karama bace ƙwarai da gaske, kuma ba ƙaramin muhimmanci gare ta ba, musamman a irin waɗannan lokuta da muke jin wasu miliyoyi waɗanda ba a saba jin irinsu ba, waɗanda suke fitowa nan da can a lokuta daban-daban a wurare mabambanta, suna munanan kalamai akan wannan baiwar Allah, matar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, matar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fi so a duk duniya, a habbu nisa'ihi sallallahu alaihi wa sallama, dar mutumin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fi so, dar Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala. To babu shakka bayani akan wannan baiwar Allah da bayani akan matsayinta da darajarta da falalarta da gudunmawar da ta bawa addinin musulunci ba ƙaramin garkuwa ba ne da kariya da za mu bawa addininmu. A yayin da dukkan wata guguwa ta taso ta cin mutunci ga wannan baiwar Allah, muna da abin da zai ba mu kariya, zai tsare mu, zai mana katanga daga fadawa cikin wannan guguwa. Ba tare da ɗan dogon lokaci ba, matashiyar da zan yi magana a kanta ko gabar da zan yi magana a kanta shine Aisha radiyallahu ta'ala anha a fagen ilimi. Na san akwai gabar da za ta yi magana a kan rayuwarta, wace ce Aisha, kuma ya ta taso, ya ta rayu. Wannan wata gaba ce wanda aka ware mata lokacinta daban da wanda zai tattauna magana a kanta. Don haka wannan ba shi ne abin da ni nake so in yi magana a kansa ba, ko aka buƙace ni in yi magana a kansa. An buƙace ni in yi magana a kan Aisha a fagen ilimi. Amma a taƙaice, don tuna baya, zan ɗan faɗi kalmomi ɗan kaɗan akan wace ce Aisha radiyallahu ta'ala anha. Aisha ita ce ummul mu'minin, Aisha bintu Abi Bakr Siddiq ibn Abi Quhafa, wadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aure ta bayan wafatin Khadija radiyallahu ta'ala anha a shekara ta 10 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam, shekara ta 10 bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sannan A wannan lokacin tana 'yar shekara 6, sannan ta tare bayan an yi hijira tana da shekara 9. Aisha radiyallahu ta'ala anha ita ce ahabbu nisa'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ilai, ita ce matar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi so, ba cikin matansa kadai ba, cikin matan duniya duka ita ce ahabbu nisa'i ilaihi alal itlaq. Kamar yadda aka sani, Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, man ahabbu an-nasi ilayk, wa ka fi so cikin mutane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe baki ya ce masa Aisha. Ya ce a cikin mazaje nake nufi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa abuha. Saboda haka ita ce matar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so, mahaifinta kuma shine mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙauna. Ta rasu hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 57. A lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah tana shekara 18, sannan ta ci gaba da rayuwa har zuwa shekara ta 57, sannan Allah ta'ala ya karɓi ranta. A cikin magana da tafi inganci, akwai maganganu daban-daban na malamai dangane da wata shekara ne Aisha radiyallahu ta'ala anha ta rasu, amma dai maganar da tafi inganci, Aisha radiyallahu anha ta rasu hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 57, kuma Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu shine wanda ya yi mata sallah aka binne ta a Baqi'a, wato makabartar Madina, kusa da masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wanda a taƙaice shine ɗan gajeren kati wanda yake bayanin wace ce Aisha da za mu yi magana akan a matsayinta da gudunmuwarta a fagen ilimi. Abu na farko, idan za a yi magana akan mutum, musamman ma mutumin da ya zama wani abun magana, wani abun faɗa, ya zama wani mai tarihi, wani gwarzo a rayuwarsa, dole a yi magana akan yarintarsa. Domin tun daga lokacin yarinta ne ake fahimtar cewa wannan yaro zai zama wani abu a rayuwarsa, zai zama mai bajinta. Za a ga alamun wannan yana bayyana a cikin maganganunsa da irin ayyukansa, wanda za su gaya mana cewa lalle wannan yaro yana da wani labari nan gaba mai ban mamaki. Dukkan yara ko kuma dukkan mutanen da suka yi suna a tarihinsu ko a rayuwar duniya, Allah ta'ala ya ba su wata zarangwana da suka nuna kwarewarsu a wani fage na rayuwa ko na ilimi, an fahimci irin wannan tun daga yarintarsu. To Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha ita ma kamar sauran manyan mutanen duniya ne. An fara ga alamar ɗaukaka da gwarzantaka da ƙoƙari da matsayi ya fara bayyana tattare da ita tun lokacin tana yarinya, a cikin irin maganganunta da irin faɗi tashinta. Yaro dai yaro ne, ko da kuwa zai kai wani matsayi babba, ya zama mai daraja, mai suna a rayuwarsa. A lokacin da yake yaro ba za a cire masa wannan ɗabi'a ta yarinta ba, yana nan a yaransa. Wa Aisha radiyallahu ta'ala anha ita ma lokacin da take yarinya tana nan a yarinyarta, yarinya ce wacce take son wasanni, tana haɗuwa da 'yan mata sa'anninta a unguwa suna wasanni irin na yara. Sai dai har lokacin da take yarinya karama tana wasanni irin na yara ƙanana, ana ganin alamar wato ladabi irin na mutanen ƙwarai a tattare da ita, irin ladabin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koyar a tattare da ita. Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ya aure ta, kamar yadda muka sani, tana shekara 6. Kin ga har yanzu dai tana nan yarinyar karama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana tahowa ya zo ya same ta a cikin ƙawayenta sa'anninta, ta shagala, ta sha'afa, suna ta wasa. To kamar yadda aka sani, manzo sallallahu alaihi wa sallama Mutum ne mai tausayi, mai son yara, saboda haka bai hana ta abin da take yi ba, bai hana ta wasa cikin yara ba. Aisha tana tuna wannan, tana cewa takan yi wasa tare da yara ƙanana a lokacin da take Makka kafin a yi hijira, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa, ta ce Annabi yana zuwa ya same ni cikin ƙawaye na muna ta wasa, da sun gan shi sai su gudu su koye. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi su yana cewa ku fito, ku fito, ku ci gaba da wasan. Abinda ta fi so ta yi wasa da shi, kamar yadda aka sani 'yan mata ko yara ƙanana mata abinda suke so su yi wasa da shi shi 'yan tsana. Don haka ita ma 'yan tsana ita ce abin da ta fi sha'awar ta yi wasa da shi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya same ta tana wasa tare da 'yan yara da 'yan tsanarta. 'Yan tsanar kuwa ba wani abu bane, wani doki ne amma an masa fuka-fukai guda biyu a damansa da hagunsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Aisha radiyallahu anha ya ce menene wannan kuma? Sai ta ce da shi ai doki ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce doki kuma da fuka-fukai biyu? Nan take sai Aisha radiyallahu anha ta gaya masa, ta ce to ba Annabi Sulaiman yana da dawakai masu fiffike ba? Saboda tana jin tarihin Annabi Sulaiman alaihi salam, kuma an ce a iska tana ɗaukar shi ta yawo da shi ta tafi da shi tafiya mai nisa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. To sai take kawowa a tunaninta cewa dai abin da ake hawa a yi tafiye-tafiye da shi doki ne, to kuma tun da shi tafiyarsa a cikin iska yake yin ta, to kenan dokinsa yana da fiffike yana tashi sama. To tun da dokinsa yana tashi sama, dan me ita nata dokin zai zama ba shi da fiffike? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi murmushi, yayi dariya jin wannan gamsasshiyar amsa da ta bayar. Wannan ba komai yake nunawa ba illa yana nuna cewa tun tana karama yarinya ce mai wayo, yarinya ce mai fasaha, yarinya ce mai azanci, yarinya ce mai iya bayar da ansa gamsasshiya cikin ɗan ƙanƙanin lokaci duk da ƙarancin shekarunta. Ɗabi'ar yara a kowane lokaci, a kowane zamani, a cikin kowace ƙabila iri ɗaya ce. Babu abin da ya dame su illa su ci, su sha, su yi wasa, su yi bacci. Wannan ita ce ɗabi'ar yaro har ya kai shekara 8, shekara 7, 8, zai kasance wannan shi ne abin da ya dame shi. Bai cika yawo da kwakwalwarsa yana tunanin wasu al'amura manya-manya na rayuwa ba. Amma dangane da Sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha, zancen ya sha bamban. Ita duk da cewa ga ƙarancin shekaru, ga ta yarinya, amma kwakwalwarta ta iya riƙe abubuwa masu mahimmanci wanda suka faru a lokacin tana yarinta, a lokacin tana shagalce da wasanni, amma kwakwalwarta ta iya riƙe abubuwa masu mahimmanci, ba ta manta da su ba. Ko da aya ce aka karanta ta Alƙur'ani a gabanta, tana tsakiyar wasanninta, tana iya tuna wannan ayar da aka karanta. Wato wasanta bai sa ta ɗauki komai ba a bakin komai ba, kwakwalwarta tana aiki duk da cewa yarinya ce karama. Aisha radiyallahu ta'ala anha tana faɗa tana cewa an saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama a Makka, an saukar masa faɗar Allah bal sa'atu maw'iduhum wa sa'atu adha wa amar. Wannan ayar da take cikin suratul Qamar ta ce a lokacin da aka saukar masa da wannan ayar ina yarinya karama, ina cikin wasanni na. Wato kaga duk da cewa tana karama, tana cikin wato wasanninta, ayar ta sauka amma kwakwalwarta ta riƙe wannan, ta taskake wannan aya, ba ta manta da ita ba. Gashi bayan ta girma ta yi hankali, tana bawa ɗan ‘yar uwanta Urwa ibn Zubair radiyallahu ta'ala anhu, tana ba shi labarin wannan aya da sanda ta sauka da yanayin da take lokacin da ta sauka.
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa Madina, a lokacin Aisha ba ta fi shekara 8 ba, amma a daidai wannan lokacin tana fahimtar abubuwa, tana kiyaye sirri, har ta san yadda hijira ta kasance. Saboda idan mutum ya duba Sahih Bukhari da Sahih Muslim da sauran littattafan sunna, zai ga yadda Aisha radiyallahu ta'ala anha ta koro dogon jawabi wanda yake ba da labarin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, tun daga fitarsa, tun daga fitowarsa daga gidansa zuwa gidan Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, da lokacin da ya fito da lokacin da ya zo musu. Ya zo musu da garjin rana a lokacin da bai saba zuwa ziyararsu ba. Take cewa daidai wannan lokacin ya zo ya kuma same mu da ni da sauran 'yan uwana kamar Asma muna zaune. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo, Abubakar ya ce ka sallami waɗannan. Annabi ya ce, Abubakar ya ce iyalai na ne. Annabi ya ce to an umarce ni da in yi hijira. Ya ce as-suhbata ya Rasulullah, ni ma a tafi da ni ya ma'aikin Allah. To haka dai Aisha ta ba da labari dogo tun daga fitowar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga gidansa da zuwansa gidan Abubakar, da fitarsu su je su koyi a Garu Saur, da fitarsu su kama hanya zuwa Madina har zuwa shigowarsu cikin garin Madina. Aisha duk ta riƙe wannan labari tiryan tiryan haka ta koro shi, tare da cewa a lokacin da abin ya faru ba ta shekara 8 ba. Kaga wanda yana nuna maka cewa kwakwalwarta ba irin kwakwalwa wacce ta sauran yara waɗanda a yayin lokacin da suke yarinta abubuwan da suke yake gabansu kawai na wasanni shine yake ɗaukan hankalinsu. Wani babban lamari mai sha'ani baya ɗaukan hankalinsu, baya gabansu, ballantana har su kiyaye shi, ballantana har su zo su ba da labarinsa daki-daki, gaba-gaba, zango-zango irin haka. Wannan yana nuna maka Aisha daban take tun a yarintarta, kuma an ga alamu waɗanda suke nuna cewa ba ƙaramar mace bace, mace ce wacce za ta yi sha'ani a rayuwarta. Sannan Aisha radiyallahu ta'ala anha ta zo ta tsinci kanta a makarantar mutumin da ya fi kowa iya koyarwa tarihin kafuwar duniya duka, shine ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine mutumin da ya fi kowane malami iya karantarwa. Ba a taɓa samun wani mutum a kundin tarihi duka tun daga kafuwar duniya zuwa yau ba, har kuma duniya ta tashi, ba za a sake samun wani mutum wanda ya kai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama iya karantarwa da iya ba da tarbiyya ba. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta tsinci kanta tare da wasu mata da Allah ta'ala ya musu gaban katar, ya zaɓe su, ya ni'imta su da samun kansu cikin wannan makaranta. Su ne matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da Allah ta'ala ya haɗa su a ƙarƙashinsa don su zama jakadojinsa zuwa sauran mutanen duniya. Wato wannan aure da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya yi na mata har guda 11, ya rasu ya koma ga Allah suna su tara. Wannan abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi saboda hikimar a samu waɗanda za su zama jakadojinsa, wanda za su zama jakadojinsa zuwa sauran mutane na duniya duka. Kamar da kuka sani, kowace ƙasa tana da jakadoji da suke tura. Kowace ƙasa za ta tura jakadarta zuwa ƙasa kaza, zuwa ƙasa kaza, zuwa ƙasa kaza. Wannan jakadan shi yake wakiltar wannan ƙasa. To jakadojin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga gidansa su ne matansa, wanda su suke ba da labarin wata rayuwa tashi da ba kowa zai iya sanin ta ba sai su. Rayuwarsa ta cikin gida, tsakar gida, cikin ɗakinsa, cikin dare, babu wanda zai iya ganin abin da yake gudana a rayuwarsa, a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan sai matansa. Don haka kuma ana buƙatar su zama suna da yawa domin isar da saƙon ya je ko ina da ina. Kun sani a tarihi babu wani mutum da aka sa ido a kan rayuwarsa, babba da ƙarama, ta ciki da ta waje, ta haske da ta duhu, ta zaman gida da ta tafiya, ta zaman lafiya da ta yaƙe-yaƙe, tafiyarsa, cin abincinsa, baccinsa, tashinsa daga bacci, sa kayansa, wankansa, shige da ficinsa, duka aka sa masa ido.
Irin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya ba mutumin da aka yi ma wannan kamar yadda aka sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu samu wani mutum ba da aka ba da tarihinsa keke da keke, kowane lungu na tarihinsa aka binciko, aka zaɓo, aka faɗa, aka faɗa, kowa ya ji, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ba ƙaramin, wato ba ƙaramin mu'jiza ba ce ga shi sallallahu alaihi wasallama, ta yadda duk yadda aka sa masa ido ɗin nan aka kasa kuma gano wani aibinsa, wata gazawarsa, wata illarsa. Na tabbata cikin mu nan duka babu wanda ko wanda za a sa masa ido irin yadda aka sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama face an ga gazawarsa, face an ga nakasarsa. Amma banda su manzo sallallahu alaihi wasallam, matansa su suka riƙa faɗar irin yadda rayuwarsa take a cikin gida, suka riƙa yaɗa hasken da suka ɗosana a zamansu na gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. A cikin matan annabi kuma Aisha radiyallahu ta'ala anha ita ce a gaba-gaba, ita ce ta fi kowace daga cikin matan annabi sallallahu alaihi wa sallama zurfin fahimta, ita ce ta fi kowace ilimi, ita ce ta fi kowace wato sani da tsinkaye wanda yake mai nisan gaske. Ta san halayen annabi sallallahu alaihi wasallama da labarurrukansa sani daki-daki. Babu wata ɗaya daga cikin matan da na annabi sallallahu alaihi wasallama da ta kama kafar Aisha wajen yawan ruwaito hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama da bin kwakwafin rayuwarsa. Don haka Aisha radiyallahu ta'ala anha ake lissafta ta ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da suka haddace sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai wanda suka kiyaye sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Babu wanda ya kai matakin da ta kai a yawan hadisai a cikin sahabbai in banda mutum guda biyar rak cikin sahabbai. Duk sauran mazajen sahabbai, ba ma mata ake magana ba, sauran mazaje Aisha radiyallahu ta'ala anha ta yi musu tuntukau, tana gaban su. Menene sirrin da yasa Aisha radiyallahu anha ta zama haka? Lalle akwai wani sirri. Akwai sirrin da yasa Aisha radiyallahu ta'ala anha ta zama jagaba a cikin sauran matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, duk da cewa sun yi tarayya da ita a matsayinsu na matansa waɗanda suke da haƙƙi a kansa kamar yadda take da haƙƙi a kansa. To amma gashi kuma a fagen sanin sunnarsa ta sha gaba, ta wuce su. Sirrin wannan shine kamar haka. Na farko, matan da suka auri Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ta'ala ya karrama su, suka zama ɗaya daga cikin, wato suka zama ɗaya daga cikin waɗanda suka abokantance shi, suka zauna da shi, suka yi mu'amala da shi. Dukkan sun aure shi ne yayin da suke zaurawa wanda sun wuce shekaru na yarinta, in banda Aisha radiyallahu ta'ala anha, ita ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aure ta tana kankanwa, ya bar duniya bata wuce shekara 18 ba. Ta rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a lokacin da take ganiyar ƙuruciyarta, wanda kuma mun san wannan lokaci ko wannan zango na rayuwar ɗan adam, lokacin ƙuruciya, lokaci ne da ƙwaƙwalwa take haɓaka da sauri, take kuma iya riƙe abubuwa cikin sauri, sabanin bayan shekaru sun yi gaba, sun yi nisa. Don haka ta zama ita ce take da wannan miza ɗin, ita ce ta samu wannan fifikon ta wannan ɓangare. Abu na biyu, Allah ta'ala ya ba ta basira mai kaifin gaske, ya ba ta fahimta mai ƙarfin gaske, ya ba ta dogon tunani, ya ba ta zarangwana, ya ba ta wata kaifin ƙwaƙwalwa ta ilimi wacce ta taimaka mata wajen kiyaye sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ta kiyaye irin ɗabi'u da halayya na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, har aka wayi gari ta zama ita ce ta fi kowace mace ilimi a cikin wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama gaba ɗaya.
Matar da tafi kowa ilimi a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ita ce Sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha. Abu na uku, Allah ta'ala ya hore mata wani harshe mai yawan tambaya, mai kwakwar tambaya, mai so ta san abin da bata sani ba, mai so ta gano abin da bata gano ba. Allah kuma ta'ala bayan haka ya ba ta ƙwaƙwalwa mai ƙarfin gaske, duk abin da kuma ta tambaya aka faɗa mata za ta riƙe. Wato ƙwaƙwalwarta ta zama kamar wani wawa keken rafi, ko mai aka jefa masa sai ya haɗe cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ba tare da wahala ba. Ta ɗara abokan zamanta a nan. Wannan kuma za mu gane haka ta hanyar bin diddigin hadisanta a cikin kundayen hadisai na manzo sallallahu alaihi wa sallama, inda za mu ga irin tambayoyi da yawa da Aisha radiyallahu ta'ala anha ta riƙa yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da matsalolin da bata gano ba na ilimi ta riƙa yi masa tambaya yana ansa mata. Kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, wata rana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ji maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man husiba hisaba ko man husiba udhiba, wanda duk za a yi masa bincike na kalailaicewa na kwakwa a ranar gobe kiyama, to sai ya gamu da azaba. Ta ji wannan magana sai take cewa to ya Rasulullahi, ya za mu yi da maganar Allah fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, wanda duk aka bashi littafinsa a hannunsa na dama za a yi masa hisabi kuma hisabi mai sauƙi. Ya za mu yi nan ka ce duk wanda aka taba aka yi wa hisabi sai ya halaka, to ya za mu yi da wannan ayar? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma zalika al-ardu walakin man nuqisha al-hisaba udhib. Yace da shi ai wannan bujuro da ayyukansa ne kawai. Hisabi mai sauƙi da Allah yake nufi a wannan aya ana nufin kawai a bujuro da aikin wannan mutum, a ce ga aikinsa a dunkule ba filla-filla ba. Amma duk wanda za a ce a yi masa filla-filla, a riƙa ɗaga aikinsa ɗaya bayan ɗaya ana tambaye shi me yasa, ta yaya, dan me, to wannan ba zai kai labari ba. Ya nuna mata wannan shine abin da yake nufi. Waccan aya kuma tana nufin al'aqs, a taho da aikin mutum a dunkule, a cure, a mulmule kamar wani wato daurin kaya, a ce to a wuce da wannan kawai ka a buɗe. Amma aka buɗe aka ce za a riƙa ɗagawa ɗaya ɗaya ɗaya, to da wuya mutum ya kai labari. Haka nan wata rana ta karanta faɗar Allah ta'ala da yake cewa yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Ranar da za a canza wannan ƙasa ta zama wata ƙasar daban, a canza sammai su zama ba wannan samman daban ba, mutane gaba ɗaya duk halittu su bujuro wa Allah wanda yake shi kaɗai, wanda ya fi ƙarfin kowa. Aisha radiyallahu anha ta karanta wannan aya. A wata ruwaya kuma Aisha ta karanta faɗar Allah wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi. Wata ƙasa a ranar gobe kiyama duka jimƙarsa ce, wato jimƙar Ubangiji ce ranar kiyama, kuma sammai za su zama a naɗe suke a hannun Ubangiji na dama. Sai Aisha radiyallahu ta'ala anha ta tambaye Aisha sallallahu alaihi wasallam ta ce ya Rasulullah, idan aka naɗe ƙasa aka naɗe sama, ainan nasu ya Rasulullah? Tunda dai ai rayuwar mutane akan ƙasa suke a ƙarƙashin samaniya, to kuma Allah ya ce zai naɗe ƙasa ko zai canza wannan ƙasar da wata, ya canza sama da wata, ko ya naɗe ƙasa ya jimƙe ta, ya naɗe sammai gaba ɗaya kamar yadda ake naɗe littafi ko ake naɗe tabarma. Ce to ainan nasu yau mai izin ya Rasulullah, ina mutane za su kasance a ranar? Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ala sirat, za su kasance su suna kan siradi, wato suna kan wannan gadar wacce take raba tsakanin jahannama da aljanna, wanda kowa sai ya bi ta kanta.
Lokacin da za a tafi hawan sirati, lokacin Allah ta'ala zai naɗe sama, zai naɗe ƙasa duka. Aisha ta karanta ayar, ta ji bata gane ba, ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya gaya mata, ta riƙe wannan har ta gaya mana. Bayan wannan, wata rana ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa yuhsharu nasu yawmal qiyamati uratan, za a tashi mutane a ranar gobe kiyama tsirara haihuwar uwarsu. Sai Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce, ya Rasulullah, hal yanzuru ar-rijalu ila an-nisa, hal yanzuru ar-rijalu wan nisa'u ba'dhum ila ba'd? Aka tashi mutane tsirara haka, maza da mata, kowa zai riƙa ganin kowa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aisha, al'amru ashad min an yahummahum dhalik. Al'amarin ya fi wato tsananin sa ya tsananta, waye ma zai tuna wannan? Waye ma zai tuna sanin yanayin da yake ciki ko dan kusa da shi yake ciki? Kowa yana nafsi nafsi. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aisha, al'amru ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'd. Al'amarin ya tsananta, ya wuce gaban wani ya riƙa kallon wani ma, kowa ta kansa yake. Kaga magana ce ta ji Annabi yayi, bata gane ba, bata yi shiru ba, bata yi ƙasa a gwiwa ba, sai da ta tambaye shi, sannan shi kuma ya ƙara mata bayani, ita kuma ta karantar da al'umma. Wata rana Aisha ta yi tambaya game da kafirai da mushrikai, waɗanda ga su dai kafirai ne, ba su yi imani da Allah ba, ko ba su yi imani da kaɗaitakar Allah ba, ba su yi imani da kaɗaitaka, ba su yi imani da uluhiyar Ubangiji ba, ba su yi imani da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma a duniya kuma ga su mutanen kirki ne, suna kyautatawa, suna ainihin aikin alkhairi, duk da cewa ba mu'minai ba ne. Sai ta tuna wani mutum da ake kiransa Abdullahi ibn Jud'an, wani babban mai kuɗi ne a jahiliya, wanda Allah ta'ala ya bashi maɗuɗin kuɗi, ya kasance kuma wannan kuɗin nashi yana ciyar da miskinai da talakawa da mabukata da baƙi. Yakan sa a yi girki, ana girki a gidansa, an ce tukun yadda ake dafa abinci sai mutum 10 su shiga ciki su ɓoye a cikinta, ba a gano su ba, wanda yake nuna irin yawan abincin da ake dafawa. A dafa a yi tarabawa mutane, a yi tarabawa mabukata, kullum haka ake a gidansa. Kuma ya kafa wani kwamiti, ko mu ce ya kafa wata ƙungiya, inda ya tattaro manya-manyan Ƙuraishawa, yayin da ya ga ana ta faɗace-faɗace, ana zubar da jini akan abin da bai taka kara ya karya ba, ana zaluntar wasu, musamman baƙi da za su shigo Makka, sai a zalunce su, a ƙwace musu kuɗi ko a dake su ba gaira ba dalili. Ya tattaro dattawan Makka duka, ya ce a zo a zauna a ɗauki alkawarin cewa ba za a taɓa yarda nan gaba wani ya zalunci ba, kuma duk wanda aka zalunta za su wuce gaba su ga sun karɓo masa haƙƙinsa. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya halarci wannan zaman, shi ake kira Hilful Fudul da Larabawa suka yi. Annabi ya ce ko yanzu aka kira ni irin wannan taron sai na ji. A lokacin ba musulmi ba ne, don a lokacin musulunci bai zo ba. Wani Abdullahi bin Jud'an yana cikin waɗanda suka yi wannan. Sai Aisha wata rana sai ta tuna shi, sai take cewa, ya Rasulallah, Ibnu Jud'an, wannan bawan Allah a jahiliya ya kasance mutum ne mai sada zumunci, mai ciyar da miskinai, mai kyautata wa maƙota, yana kuma girmama baƙi, yana karɓar baƙi. Fa hal zalika nafi'u? Wannan abin da yake zai amfane shi ranar gobe kiyama? Wato in alkiyama ta tashi zai tafi aljanna tare da masu shiga, tun da gashi yayi ayyukan alkhairi iri-iri a rayuwarsa. Aisha ta ce ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan tambaya. Annabi ya ce da ita, la ya Aisha, innahu lam yaqul yawman rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Ce ya ce la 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 ya Aisha, ba zai shiga ba, saboda rana ɗaya bai taɓa buɗe bakinsa ba ya ce, ya Ubangiji na, ka gafarta mun kurakurai na ranar kiyama.
Wato bai yarda da ranar kiyama. To tunda bai yarda da ranar kiyama ba, ya za a yi a yi masa sakayya irin yadda aka yi wa zake ma wanda ya yarda da ita? Wannan ma tambaya ce Aisha ce ta yi ta, kuma ta samo ansarta wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana ta tambaye shi game da budurwa wacce za a aurar da ita, shin a nemi umarninta, wato a nemi izininta, ko kuwa a'a a yi mata karfa-karfa, a yi mata auren dole? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, tustamar, dole ne a ji ra'ayinta, a ji ta bakinta, a ji mai take so. Sai Aisha ta ce ya Rasulullah, fa innaha tastahi, ai a sanin mu budurwa ba za ta iya buɗar baki ta ce wane nake so ba ko ba na son wane. Wannan a zamanin su kenan. Haka dai ta ce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan iznuha idza hiya sakatat, izininta shine idan ta yi shiru din. Ce to wane ya fito yana neman ki da aure, zaki aure shi? Ba ta ce komai ba. To wannan shine izininta. Aisha ce ta yi wannan tambayar, kuma wannan ita ce ansar da ta samo mana daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Haka nan wata rana ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ahabba Allah ahabba Allah liqa'ah, wa man kariha liqa'a Allah kariha Allah liqa'ah, wa man ahabba liqa'a Allah ahabba Allah liqa'ah, wa man kariha liqa'a Allah kariha Allah liqa'ah. Wanda duk yaji yana son haɗuwa da ubangijinsa, to Allah ma zai so haɗuwa da shi. Wanda kuma ji baya son ya haɗu da Allah, to Allah ma baya son su haɗu. Sai Aisha ta ce ya Rasulullahi, kulluna nakrahu al-maut, tunda dai haɗuwa da Allah shine ba mutuwa ba. Ce ba ya Rasulullahi, duk muna kin mutuwa, akwai wanda yake so ya mutu? Ta fahimci to an ce wanda baya son haɗuwa da Allah, Allah ba baya son sa. Ce to haka ne muna cikin haɗari, tunda kulluna nakrahu al-maut, duk ba mai san a ce ga mutuwa ya ce ina so, ce ga mutuwa ce a bani. Sai ya ce da ita ya Rasulullah, sai ya ce da ita laisa zaliki, ba haka ake nufi ba, walakin al-mu'min idza bushira bi rahmatillahi wa ridwanihi wa jannatihi ahabba liqa Allah. Yace abin da ake nufi shi mu'mini a duk lokacin da aka yi masa albishir da rahmar Allah da yarda Allah, sai ya yana son ya haɗu da Allah. A ce da shi albishirinka, abin da ya rage ka haɗu da rahamar Allah da aljanna da yardarsa shine mutuwa. To da zarar ya ji wannan sai ya ji kawai ba abin da yake so illa ya mutu, alkiyama ta tashi domin ya samu wannan rahama. Kaga wannan yana son haɗuwa da Allah, kuma Allah ma yana son haɗuwa da shi. To innal kafira idza bushira bi'azabillah wa sakhatihi kariha liqa Allah wa kariha Allah liqa'ah. Amma kafiri duk sanda aka yi masa albishir da azabar Allah da fushinsa, sai ya ji baya fatan su haɗu da Allah, baya fatan gamansa da Ubangiji, Ubangiji ba sai baya son haɗuwa da shi. Aisha ita ce ta kawo wannan iskali wajen fahimtar abin da ta ji manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ta nemi ƙarin bayani kuma aka yi mata, ita kuma ta sanar da mu. Haka nan za mu ga irin waɗannan misalai barkatai ba iyaka a cikin kundin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da hadisai da yawa inda Aisha ta gabatar da tambayoyi ga masoyinta Mustafa sallallahu alaihi wa sallama, shi kuma ya bata ansa, ya kawar mata da dukkan wani iskali, wani abin da bata gane ba, wani abin da ya rufe mata fahimtar ta, kuma ta fahimta ta nakalto mana har ya zo gare mu. Wannan zai baka hoto na darasan da take samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yau da kullum. Kamar makaranta ce take zaune, yau ta samu wannan ilimin, gobe ta samu wannan, jibi ta samu wannan. Wani ilimin yana da alaka da lahira, wani yana da alaka da zamantakewa, wani yana da alaka da sha'anin aure da ciniki da sauransu. To haka Aisha ba ma wannan ba, ta gama ce tana tsayawa ta cire kunya, ta tambayi abin da bata sani ba a gaya mata ansa na addini. Wannan yana ba Aisha sha'awa ƙwarai da gaske, kuma tana yaban matan mutanen Madina saboda yadda suke da ƙarfin hali Wajen tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ba su gane ba na addini, kunya ba ta hana su yin tambaya. Ta kasance mai yawan komawa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ba ta gane abu ba, ta nemi ƙarin bayani har ya ganar da ita, kamar yadda Ibn Abi Mulaika yake cewa Aisha zaujun Nabi sallallahu alaihi wasallam kanat la tasma'u shay'an la ta'rifuhu illa raja'at fihi hatta ta'rifa. Aisha ta kasance duk sanda ta ji wani abu da bata gane ba, ba za ta taɓa yin ƙasa a gwiwa ko ta yi shiru ba, sai ta nemi an mata bayani ta kuma fahimta. Wannan yana nuna maka irin ginin ko zubi da Allah ta'ala ya yi mata na sha'anin wato ilimi da kwaɗayinsa da sansa. Aisha ta samu matsayi babba a tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ita ce da gasken gaske za ka iya cewa kallabi tsakanin rauna, ba irin kallabin da yake shiga rauna namu na yanzu ba, na rashin kunya da fitsara da tsiwa da rashin tsoron Allah. Wannan kallabi ne na ilimi da tsoron Allah da fahimtar addini wanda ta sa ta samu matsayi cikin sahabbai na manzo sallallahu alaihi wa sallama. Abinda zai nuna maka wannan abu na farko, yadda suke zuwa neman shawara wajenta, su saurari menene ra'ayinta akan al'amuran da za su taso na addini. Duk sanda wani abu ya taso na addini, sukan so su tuntuɓi Aisha radiyallahu ta'ala anha su ji menene ra'ayinta ita. Hadisi ya tabbata cikin Jami'u Tirmidhi da sanadi wanda yake sahihi, hadisin Abu Burda daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, yake cewa Abu Musa al-Ash'ari, kun sani, ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, makarancin Alqur'ani fitacce sananne. Abu Musa Abdullahi ibn Qais yake cewa ma ashkala alaina ashab Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadithun qat فسألنا عائشة رضي الله عنها إلا وجدنا عندها منه علما. Abu Musa al-Ash'ari yake cewa mu sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba mu taɓa samun wata matsala ta fahimtar wani hadisi ba na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, face idan muka je muka tambayi Aisha sai mun samu ilimi dangane da wannan hadisi. Wannan Abu Musa al-Ash'ari sahabi ne, babban sahabi, makaranci, masanin Alqur'ani, amma kuma ga shaidar da yake bayarwa cewa duk abin da ya rikice musu su sahabbai na sanin wani hadisin manzo sallallahu alaihi wa sallama, da zarar suka je suka samu Aisha suka gaya mata, to za ta warkar da su da ilimi. Haka nan hadisi ya tabbata a littafai da yawa, kamar Tabaqat na Ibn Sa'ad da Al-Ma'rifatu wat Tarikh na Al-Fasawi da Baihaqi da Darimi da Tabarani da Al-Hakim, da kyakkyawar salsala daga Masruq ibn al-Ajda. Yana rantsuwa shi wannan tabi'i Masruq ibn al-Ajda mutumin Kufa ne, yana ɗaya daga cikin manyan almajiran makarantar Aisha radiyallahu ta'ala anha. Masruq yake yana rantsuwa yake cewa laqad ra'aytu al-akabira min ashabi nabi sallallahu alaihi wasallam yas'aluna Aisha radiyallahu anha 'an al-fara'id. Masruq ibn al-Ajda tabi'i ne, yake rantsuwa ya ce na rantsi da Allah, na sha ganin manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam gaban Aisha suna yi mata tambaya game da sha'anin gado. Ba wai ƙaramin sahabi ba ko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu yana yaron sa, a manyan sahabbai, ya ce wallahi ya sha ganin su suna yi wa Aisha tambaya game da sha'anin gado. Haka nan hadisi ya tabbata a cikin littafin Al-Ma'rifatu wat Tarikh na Al-Fasawi da Baihaqi cikin Sunan al-Kubra da Al-Hakim cikin Mustadrak, kyakkyawar salsala, hadisin Hisham ibn Urwa, shi kuma daga babansa Urwa ibn Zubair radiyallahu ta'ala anhuma, ya ambaci Aisha yake cewa Aisha radiyallahu ta'ala anha Kanat a'laman nasi bil hadith, ta fi kowa sanin hadisai, wa a'laman nasi bil qur'an, ta fi kowa sanin alqur'ani, wa a'laman nasi bil shi'r, ta fi kowa sanin waƙe-waƙen larabci. Haka nan Alhakim ya kuma fitar da wani hadisi da kyakkyawar salsala daga Ata ibn Abi Rabah, fitaccen shahararren malamin nan na Makka a zamaninsa. Yake cewa Aisha, shi wannan malami yake cewa Aisha afqahun nasi wa a'lamun nasi wa ahsanun nasi ra'yan fil 'am. Aisha ta fi kowa ilimin fiqhu, ta fi kowa ilimi, ta fi kowa fahimta, ta fi kowa wato kyakkyawar ra'ayi a yayin da aka buƙace ta tafi nata ra'ayi. Wannan ba ƙaramin yabo ba ne. Har kullum idan ka ji yabo, in kana so ka ga girman ko ka ga martabar yabon, ka dubi wane ne yake yaban. Don wani wanda ba mai karatu ba, ba wanda ya san ilimi ba, ya zo yana kwarzanta wani, yana kai wani mai ilimi ne, wani mai kaza ne. To wannan yabon ba komai ba ne, tunda shi na ya san ilimin har da zai iya gane. Ta yi wannan da yake yabo wani ɗan acaɓan ilimi ne kawai, yana da gamzarsa, yana hayaniyarsa, yana da surutu, sai ya zaci cewa ai duk ilimi ne, duk a cikin ilimin ne ake wannan surutu, tare da cewa kuma jahilci. Yasa shi yabo yana samun martabarsa da matsayinsa daga wanda ya yi yabon. To kaga wannan yabo ne da sahabbai suka yi da manyan malaman tabi'ai, irin su Masruq ibn al-Ajda, irin su Aisha, irin su Ata ibn Abi Rabah, irin su Urwa ibn Zubair, wanda dukkan su waɗannan manya-manyan jimajiman malamai ne a Makka da Madina, wanda sun kai matuƙa wajen ilimi. To su suka ba da shaidar cewa ga yadda Aisha take. To nan ne za ka gane cewa lalle wannan yabon yana da nauyi ƙwarai da gaske, ba kankani ba ne. Babu shakka irin suna na Aisha wanda suka taso a gida mai tarbiyya, gidan Abubakar Siddiq, sannan kuma suka samu kusanci da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ta zama ta fi kowa kusanci da shi, ta fi kowa amfana da shi, ta fi kowa sanin irin halayensa. Dukkanin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama suna da kusanci da shi, sai dai Allah ta'ala ya kaddara wa Aisha radiyallahu ta'ala anha ta zama tana da kaso mafi tsoka cikin ilimin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ta'ala ya tanadar mata, ya hore mata dukkan dalilai da za su bata wannan matsayi, ta fa'idanta, ta ƙaru, ta ilmanta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye, ba tare da wata wasiɗa tsakaninsu ba, ba tare da wani ya shiga tsakaninsu ba. Hakim ya rawaito da kyakkyawar salsala daga Muhammad ibn Muslim az-Zuhri, malamin tabi'ai ɗin nan, yana cewa law jumi'a ilmun nasi kullihim thumma ilmu azwajin nabi sallallahu alaihi wasallama lakanat Aisha awsa'ahum ilman. Da za a tattara ilimin mutane duka, kwaso ilimin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya a zuba shi a sikeli, sannan a ɗauko ilimin Aisha a zuba shi a ɗayan sikelin, da ilimin Aisha ya wuce nasu, ya musu bincikau gaba ɗaya. Wannan ba ƙaramar shaida ba ce. Akwai wani ɓangare da Aisha ta yi fice a kansa, wanda lokaci ba zai ba mu dama mu taɓo wannan da yawa ba. Amma Aisha tana da wata ƙwaƙwalwa da Allah ta'ala ya bata da ilimi na yadda take taka wasu sahabban ma birki akan wasu maganganunsu. Su yi wasu magana, Aisha ta ce ita ba haka ta ji ba, ko ba haka aka ce ba, ko ba haka ake nufi ba. Duk da ƙarancin shekarunta, wanda duk zai iya yi wa manyan sahabbai irin wannan gyaran da ƙarfin hali, to babu shakka akwai abin da ya taka. Ruwa baya tsami banza haka kawai.
Tana ‘yar yarinya ta ƙanƙanwa, a ce Sayyidina Umar ya yi magana ta ce ba haka ba ne. Abdullahi ɗansa, Abdullahi ɗan Umar, ya yi magana ta ce kuskure ne. Abdullahi ɗan Abbas ya yi magana ta ce ba haka ba ne. Abu Huraira ya ba da fatawa ta ce ba haka ba ne. Ba zai yiwu ba haka kawai, sai idan ta san cewa ta taki wani abu, kuma haka ɗin ne. Shi yasa malamai suka tattara irin waɗannan gurare da Aisha ta riƙa cewa ta ci gyaran wani sahabi, suka tattara su, suka yi musu, suka yi littafi, kamar wani malami a cikin ƙarni na biyar da ake kira Abu Mansur Muhammad ibn Hussein al-Baghdadi, wanda ya rasu shekarar hijira tana 481. Ya yi littafi akan abubuwan da Aisha ta ci gyaran wasu sahabbai. Sannan Zarkashi ya yi littafi mai suna Al-Ijaba da Iradi Mastadrakatu Aisha ala Sahaba, wanda ya kawo hadisi 74, wanda dukkaninsu hadisai ne da Aisha take cewa ta ci gyaran wani daga cikin sahabbai. Bayan sa Imam Suyuti ya zo ya takaita wannan littafi, ya sa masa suna Ainul Isaba fi Mastadrakatu Aisha ala Sahaba, wanda dukkan wanda yana nuna maka cewa Aisha ta yi fice a fagen ilimi, Aisha ta yi wato ta yi zarra a fagen hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kuma kamar yadda muka faɗa, in aka lissafa ita ce ta biyar wato a cikin jerin gwanan, ko ce mutum biyar ne kawai suka fita a cikin jerin gwanan waɗanda suka fi kowa hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Ibn Hazm a cikin lissafi na ƙididdiga da ya yi na hadisan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama daga wani katafaren littafi da ake kira Musnad Baqi ibn Makhlad, a ciki ya bi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira hadisan kowanne. To a lissafi karan alƙalamin da ya samu na hadisan Aisha radiyallahu ta'ala anha, ya samu cewa akwai hadisai 2,210, 2,210, hadda waɗanda isnadin su ya maimaitu. To wannan adadin ba shi kaɗai ba, malamai da yawa sun nasanta haka, kamar Zahabi, kamar Zarkashi, kamar As-Suyuti rahimahullah. Wannan yana nuna cewa Aisha radiyallahu ta'ala anha ba karamar malama bace a fagen hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, duk da cewa gashi mace ce da ba cakuɗe da take da matan da mazan da ba muharramanta ba, kuma ba ya wace a wace take ba. In kaga ta fita ta je guri, to akwai wani dalili na shari'a. Sannan ba zuwa majalisai take ba tana baje kolin ilimi, tana gidanta, sai waɗanda suke da kusanci da ita ƙwarai da gaske ko waɗanda suke da kwakwa su suke samun zaƙulo da ƙwalƙwalo wani abu na iliminta. Amma duk da haka aka samu wannan adadi mai yawa. To ina a ce mace ce, namiji ce da take fita tana yawo gari gari ko tana da majalisai da take karantarwa, babu shakka hadisan sai sun baka yawa. Wanda ya nuna maka Aisha radiyallahu ta'ala anha a malama ce ba kankanwa ba, kuma tana da manya-manyan almajirai waɗanda suka fito da ƙasashe da yawa. Mafiya girman almajiranta akwai Urwa ibn Zubair, akwai Alqasim ibn Muhammad, akwai Al-Aswad ibn Yazid An-Nakhai, akwai Abu Salama ibn Abdurrahman. Sannan wata da ta riƙe ta, wata ta riƙe ta ana ce da ita Amratu ibn Abdurrahman, da Masruq ibn al-Ajda. Waɗannan sun fi kowa yawan hadisai daga Aisha radiyallahu ta'ala anha. Kuma za mu ga cikin su akwai mutanen Madina, akwai mutanen wato Kufa, akwai mutanen Madina, akwai mutanen Kufa. Madina dai kowa ya sani garin ilimi ne a wancan lokaci. Dukkan wani wanda yake buƙatar sanin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan garzaya Madina. A can sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama suka yi dandazo. Kafin haka a can Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya rayu, sannan sahabbansa. Urwa ibn Zubair, mahaifiyarsa Asma'u bint Abubakar ce. Kaga ashe dan ƴar uwar Aisha ce radiyallahu ta'ala anha. Saboda haka Aisha innarsa ce, yana da dama Ya shiga inda take, ya zauna da ita, ya mata tambaya. Saboda haka ya zama ya fi kowa yawan hadisai daga Aisha radiyallahu ta'ala anha. Bal ma yana cewa kafin Aisha ta rasu da shekara 4 sai da ya gama jin duk abin da ya kamata ya ji na hadisanta. Kafin ta rasu da shekara 4 ya gama kwakwale duk abin da ya kamata a ce ya sani na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Aisha. Saboda haka yake cewa bayan rasuwarta ban yi nadama ba na cewa wani hadisi ta ya kubuce mu. Wannan Urwa kenan. Sannan banda shi akwai Alqasim ibn Muhammad, Alqasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar. Alqasim dan uwan Aisha ne, dan uwanta shine Muhammad ibn Abi Bakar, kamar kane yake a gurinta ko ce kaninta ne. To ɗansa shine Alqasim. Kaga ashe Aisha wato gwagwansa ce, Aisha uwa take a gurinsa. Saboda haka kaga zai shiga gurinta sanda yake so, zai zauna da ita, ya tattauna da ita. Saboda haka shi ma ya samu hadisanta da yawa. Bayan da shi akwai Amra bintu Abdurrahman, wanda ita kuma ta girma ne a hannun Aisha. Aisha ce ta kula da ita. Saboda haka ita ma ta samu hadisan Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda lokacin da Umar ibn Abdul Aziz ya ba da umarnin a tattara hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce a bibi waɗannan mutane uku a tattara hadisansu da suka ji daga Aisha, saboda sun fi kowa kusanci da Aisha, sun fi kowa samun damar haɗuwa da ita. Don haka aka tattara hadisan waɗannan mutane duka. Sannan akwai Masruq ibn Ajda, mutumin Kufa ne, amma ya kasance mutum ne mai yawan zuwa hajji, har ya kasance ya saurari hadisan Aisha da dama daga wajenta. To haka dai za mu ga maza da yawa da mata da yawa sun fa'idantu da hadisan Aisha radiyallahu ta'ala anha. A Makka akwai irin su Ata ibn Abi Rabah, wanda su ma shi ma babban malami ne, shi ma ya ji hadisai da dama na Aisha radiyallahu ta'ala anha. A Basra, garin Basra, Aisha tana da mata waɗanda aka san su da ruwaya daga Aisha. Wato kana iya cewa matan Basra wanda suka yi karatu a makarantar Aisha radiyallahu ta'ala anha, akwai wata da ake kira Safiya bintul Haris ibn Talha ibn Abi Talha, Ummu Talha Talhat. Ta kasance Aisha radiyallahu ta'ala anha tana sauka a gidan mijinta. Wato Aisha ta zo Basra tana sauka a gidan wannan mata, gidan mijin wannan mata. Saboda haka wannan mata ta samu damar haɗuwa da Aisha har ta ji hadisanta. Akwai Khaira, wata mata da ke Khaira Ummul Hasan, maula ce ga Ummi Salama, ita ma mutumar Basra ce, ita ma ta samu hadisan Aisha. Akwai Shamsiya bintu Aziz Al'atakiya, ita ma tana cikin matan Basra wanda suka ji hadisan Aisha. A taƙaice dai Aisha shakundumci teku ne wanda ba shi da wato gaci. Idan muka ce za mu yi ta ninkaya a cikinsa sai mun kai gacinsa, to a gaskiya abin yana buƙatar lokaci mai tsawon gaske in har za mu iya. Ballantana ma abin da kamar wahala. Sai dai a taƙaice abin da za mu iya faɗa kenan. Sauran batutuwa kuwa na san a cikin bayanai da za ku ji daga wasu malamai za su ƙara muku haske. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أخوتنا لربي تبصرنا بدربي، تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. أخوتنا لربي تبصرنا بدربي، تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة على نهج النبوة، وعشناها جمالا بأخلاق المروءة.